Ramadan Kareem. Ga Ramadan fatan alfarma, ga Ramadan fatan yafewa, ga Ramadan fatan tausayi, ga Ramadan fatan natsuwa, ga Ramadan fatan intarwa, ga Ramadan fatan kyautarwa. Ramadan Kareem.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'ummar musulmi, muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine mai kowa mai komi, wanda ya ga dama ya kaddara ya sake dawowa da mu a cikin wannan dandali wanda yake kwashe da ɗimbin albarka na TV Tauraro. To Allah ya samu wannan gidan tele albarka da mutanen da suke cikin shi. Alhamdulillah, alhamdulillah, ga mu Allah ya kawo mu wani lokaci wanda yake azumin watan Ramadana gashi yana ƙara kusantowa, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu kuma ya karantar da mu yadda ya kamata mu yi azumin. An ce: "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa akmilul iddata bi sha'bana." Wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Sumu, ku yi azumi, li ru'yatihi." Wannan lamun shine aka ce ma lamun ta'alili. Wai lamun ne wanda yake ce a'a, ku yi azumi lokacin da kun ka ga wata. Kuma ina ji Alƙur'ani ya kawo: "Faman shahida minkum shahra falyasum." Wanda duk ya halarci ganin wannan wata, to ya azumci wannan wata. To da aka ce a yi azumi don ganin wata, to ba kowane mutum na za a iya ga wata a yi aiki da ganin shi ba. Da haka shi yasa akwai abin da muke so mu karantar da al'ummar musulmi. Mu ne ke lissahin kwanakin wata da kwanaki na musulunci, har yau mun ka kai ga mu ɗan kwanaki kaɗan ne suka rage mana zuwa shiga azumin watan Ramadana. Amma yau wani shina nan shi bai damu da kallon wata ba, bai damu da irin yadda ake binciken ganin wata ba, amma yanzu gobe shi zai hito ya ce ya ga wata, ko shi ta rikici da malamai. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Buhari, hadisi yana nan cikin Sahih Buhari, manzo Allah ya ce mana: "Ash-shahru hakaza wa hakaza", wata shina kwana 30, wani shina kwana 29. Yace wani lokaci watan da zaka yi kwana 30, to na biyu shi kuma zai iya kwana 29. Kenan da haka abin da ake so a gane cewa ana yin azumi ne dan ganin wata, kuma ana aje azumi ne dan ganin wata. Manzo Allah ya ce in amma aka samu giragizai ko ina sun hana a ga wata, to wannan lokaci sai ce a cika kwana 30 sai a ɗauki azumi. Annabin Allah, Annabi Ibrahima, ce ma Allah: "Ya Rabbi arini kaifa tuhyil mauta." Ya ce: "Allah, ina so ka gwada min ya ake rayar da matacci." Kaga sai ya kawo mishi alif da alif mai alhamza, shine malaman nahwu suka ce istifhamul inkari. "Awalam tu'min ya Ibrahim? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi." Allah tambayi Annabi Ibrahim, yanzu kai Annabi Ibrahim ba kai imani ni ne ke raya ina kashe? Ya ce: "A'a, bala Allah, wallahi na yi imani, na yarda, amma ina so in gani na don zuciyata ta samu natsuwa." To shi na yasa in an ka gwada maka ko an ka ce ma gari kaza suwa ne, anguwan malamai kaza su ne sun ka ce sun ga wata, shin kana samun natsuwa ko baka samun natsuwa? Kaga za ka samu natsuwa. Amma yanzu a zo a ce maka waɗansu yara na masu wasa da mina na, a ce ma sun ka zo sun ka ga wata, eske kana kula da wannan aiki? Shi yasa kuma addini ba abu ne na wasa ba. Ya kamata mutane su san cewa kamar da a bar malamai da sha'anin addini. Sayyidina Ali ce: "Law sakata man la yadri lastaraha nas." Inda jahilai ba su shigowa cikin sha'anin addini, da addini ya samu kwanciyar hankali. Shi yasa shi addini ba ra'ayi ba ne, ba wai a'a na gani bana ko ko na gane in tsara. Domin Annabi ya ce duk mai kira, mai yin kira domin a samu a ce shi ne ya yi wannan abu da ƙarya, to ya share maka ne masauki cikin wutar jahannama. Don haka a bar kira. Dama abin da ake so, in baka sani ba, to ka tai ka tambayi wanda suka sani. Don haka azumi ana yin shi ne in an ka ga wata, kuma in ba a gani wata ba, to sai a cika kwana 30 sai a ɗauki azumi. To in kuka duba ku gani, watan Rajab ya yi kwana 30, to kaga watan Sha'aban insha Allah kwana 29 zai yi. Kenan idan watan Sha'aban ya kwana 29, to inda muke da aiki To bai yiwa na Ramadana shi sai ya yi kwana 30. Amma kaga mu dai nan ƙasar mu Niger, ko in ce Afirka, da wuya ne kaga ɗan Afirka ya yi azumin kwana 30, in ba irin ƙasashen Cote d'Ivoire da Senegal ba. Amma mu wannan yanki namu, ran nan ko an ce ko ya daga da an ce maka 29, su suka mai da ta maricin sallah. Ya kamata mu gane cewa shi azumi ibada ce, kuma azumi abin da ake so ana karantar da mu cewa ita niyyar azumi, musamman yanzu ba gashi ba azumi yana ta yi, ba a gabatar da niyyar azumi in ba a ga wata ba. Akwai waɗansu jahilai wanda suke cewa, to mu da yau an kace za a diba wata, mu ga mu kwana muka ji, to za mu je mu yi kwancin mu, in dai an gani mu dai mu yi niyya, in an gani, in ba a gani dai mun kulla niyya, shikenan. Kuma sai su tashi, sai a tashi cikin azumin watan Ramadana. To kai in ka ini da wannan azumi wanda ya iri wannan niyya, baka da azumi. Wannan azumi sunan shi wanda kai na nafila. Don haka in Ramadani ya gama, sai ka ranka wannan ini da baka samu ba. Kenan ya kamata mutane su sani ba a shiga gaban watan Ramadana. Lokacin da an ka ce an ga wata, iza lam tara al-hilal fasallim li unas ra'ahu bil absari. In kai baka gani ba, waɗansu sun ce sun gani, to alhamdulillah. To abin da ake so ka kwana da niyya. Kuma niyya azumi ana yin ta ne, almuhalluha alqalb wa talaffuzu biha bid'atun. Ba a zakko a ce sai an faɗe ta ƙarara, ana yin ta ne a cikin zuciya. Idan namiji ya yi niyya azumi, akwai azumi wanda in ka kulla niyya so ɗaya to kafiyatun, babu abin da ke yanke ta sai dai rashin lahiya ko wani uzuri ko kuma balaguro ko kuma mata wanda suke cikin suna règles ko kuma mace wadda take cikin jinin biki, in ta yi tsarki kenan ranar, sai in ta sake niyya, to sai ta sake niyya. Kaga yanzu misali, niyyar da ake so a yi cikin azumin watan Ramadana wadda ake kulla a cikin zuciya, tunda duk za ka faɗi abu cikin zuciya ai sai an san shi. Kayan niyya azumi nawaitu ada'a ma faradallahu alayya min sawmi Ramadana 30 yawma aw 29 yawma, wannan ita ce ake kulla a cikin zuciya. To duk lokacin da mace ta yi wannan niyya ko wannan namiji niyya, wani uzuri ya zaka na rashin lahiya ya yanke wagga niyya, to in zai sake wata niyya ta bi, kaga abin da zai bai sai ya ce nawaitu ada'a ma faradallahu alayya min sawmi Ramadana, ba zai hada da wancan 30 yawma aw 29 yawma, ba za a sa shi ba. Dama shi wannan kasa cikin fetetar na yalla kwana 30 za mu ko 30 ba ɗaya. To wannan shi ake so a sani, babu niyya wadda musulunci ya ce a bayyana karar in ba ta aikin haji ba. Ita ce wadda zaka zo ka ce in zaka tayi umara ko aikin haji, labbaikal umratu labbaikal hajj. Wannan lokacin da ka tashi daga garin Madina ka zo nan Zulhulaifa, ka yi wanka, ka yi nafila raka'a biyu, to lokacin da zaka kulla niyya kuma ka yi ta talaffuzan, ita bayyana ake yin ta. Amma niyya irin ta wannan azumi na Ramadana, wanda kuma hadisi ya zo mana, wannan hadisi ana kiran shi ahadin saboda ƙarfin wannan hadisi, Sayyidina Umar ya zo da shi, innamal a'malu binniyati. Duk aikin da za a yi to sai an yi niyya. Duk abin da baka yi niyya ba, malamai sun ce abu guda, azumi ɗaya ne wanda babu niyya azumi da rana, azumi ɗaya ne wanda zaka iya tashi da rana ka yi niyya ta babu kuma laihi. Misali, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tashi da garin Makka ya zo Madina, ya iske Yahudawan Madina suna azumi, ya tambaye su mi addalilin yin wanga azumi, sun ka ce yau ne Allah ya tsirar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna, shi yasa muku mun kai wannan azumi. Kai tsaye na Annabi sai ya kira ya shela, ya yi umarnin sahabbai duk su ɗauki wannan azumi cikin wannan lokaci kai tsaye. To shine an ka ce in ka tashi ko baka kwanda niyya ba, sai ka tashi an ce ma yau a ranar Ashura ce, kawai sai kai kwanci ne da wannan azumi. Amma da zaran ba shi ba ne, babu azumin da za a yi ko na nafila na kowane iri ba a kwanda niyya ba a yi shi ba shi. Abinda malamai suka, jamhurul ulama ne muke kawo muku bayanan su. Duk mai so ya ƙara karanta irin waɗannan abubuwa sai ya ɗauki fiqh mazahib arba'atul a'imma. To in ka diba zaka samu irin yanda kowane yake kan nashi bambance bambance, musamman wannan mazhabobi. Kuma mazhabobin nan suna yi ne lisaddi zari'a, don toshe baraka. Abinda muke so mutane su sani, shi Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Imamu Malik shi tsakanin shi da manzon Allah mutum biyu ne kadai. Kaga na farko shi Imam Malik almajirin Ibn Nafi'ina, shi kuma Ibn Nafi'i almajirin Aba Huraira na, shi Aba Huraira almajirin Muhammadu Rasulullah. Kenan kaga tsakanin shi da su kenan. To shi sa Imam Malik ana aihuwar shi garin Madina, akwai sahabbai amma shi bai gane su ba. To kaga shi sa Imam Malik duk waɗannan almajirai, kaga Abu Idrisa Imamu Shafi'i almajirin shi ne, shine wanda ya karatu Muwaɗɗa Malik wurin Imamu Malik cikin sati ɗaya har da ce Muwaɗɗa Malik, har ya kawo nan baiti yace: "Shakautu ila Waki'i fa arshadani ila tarkil ma'asi." Yace su hifzi, yace na kai ƙara Ni ban da ƙoƙarin gane karatu. Cikin sati ɗaya ya haddace hadisi 1000, domin Imam hadisi Muwaɗɗa Malik farko ayi shi hadisi 100,000, an ka tattace, an ka ta takharirin su, an ka tace har su koma hadisi 1000 ma, wani sun ka ce da 500. To shine shi ya haddace su cikin sati ɗaya, amma da zo Imam Malik ya ce mishi, saban Allah maka yawa, ka rage, saboda wannan bai kamata a ce ka kai wanga lokaci baka haddace wannan karatu. To shi ma almajirin Imam Malik na, to shi tashi mazhaba daban. Sannan akwai mazhaba wadda yanzu matasa ga su yanzu, duk inda ka ga wani sabon masallaci ko kuma ka ga matasa yanzu Club des Jeunes, yan salafiya da wani iri, duka yanzu suna mazhaba Ahmad bin Hanbali ne. To ita Hambalawa su sun kai yawa yanzu nan, ita kuma ita ce direction ta Makka. Shi yasa sai mutum da ya kalli Makka, abin da Makka take yi, sai ce shi ma shi na zashi. To kaga waɗannan abubuwa ina gani ma jiya kana gani, ina lura da abin da dokokin da Makka ta kawo. Ya kamata mutane ma su tsaya su kula da addini. Kaga bana Makka tana son ta hana waɗansu abubuwa, a rage da an yi kiran sallah, an yi iƙama, shikenan a kashe lasifikoki. Sun ci saboda suna takura ma mutane, ana samun matsaltsalu da yawa. Kuma ta ka doka bana hatta da sallar tarawih ba za a ɗauko ta ba a yaɗa ta haka ana tallatawa da sauran abubuwa. Abubuwa dai da yawa, nuna shi kusan doka guda takwas ta aza wannan, wanda su ne sai in kun ji ta. Mu dai mun gani na a cikin hayar social media kenan. Allah ya sa mu dace. To da haka abin da ake so mutane in za su yi ibada, domin Annabi ya ce babu wata ibada wadda an kama idafati tasharifi kamar azumi watan Ramadana, domin shi azumi watan Ramadana cikin kowace ibada akwai riya cikinta, amma banda azumi. Yanzu da Allah in ni shige ƙarƙashin gado ni shawo horata ko ni ciwo abinci na, ni kwarkwar ke baki na, ni saka cikin mutane ina tsirik, wallahi moi je suis en carême, akwai mai cewa banda azumi? Kaga ba sa iya ganewa ba ko? Saboda wata ibada ce wadda jismaniya, ta jiki ce, ba wanda ya santa, kai ne daga kai sai Allah. Amma kaga in ka zo sai ka iya wada abubuwa wanda babu wanda zai iya gane. To azumi abin da ake so farkon shi in an ka ɗauki niyya, to shi kenan. Mata su kaɗai ne niyyar su in ta yi kufe sai an sake, saboda su suna da larura. Ita ma mace abin da aka so in jinin haila ya zo miki, akwai addu'a da Annabi ya ce ki yi. Kakki ce wai ranki ya ɓaci, kina cikin azumi sai ki ce ka indisponible. A'a, ba haka zaki ce ba. Ki ce wallahi shege na ya zo. A'a, ai wannan ibada ce, wata addini ce. Abin da ake so an ka ce idan ya zo miki sai ki ce alhamdulillahi ala kulli hali. In kuma bai zo ba, alhamdulillahi tatimmu ni'matu saliha. Ko? To kaga ashe kowane da abin da Allah ya bashi. To shi yasa ai kaga sahabban manzon Allah saboda kwaɗai da irin yanda Ramadana shike, shi yasa ake sa a tsaya yi cikin nutsuwa. Da sauran wata 6 suke cewa Allahumma ballighna Ramadana, ya Allah ka kai mu cikin watan Ramadana, saboda wata ne wanda kamar da ni ci awwaluhu rahama, yana kwashe da rahama farkon shi, wa awsatuhu magfira, ƙarshen shi ko tsakiyar shi gafara ne, wa akhiruhu itqu min, ƙarshen shi 'yantar da mutane daga barin shiga wuta. Nan nake so yi amfani da wani dama wanda musulunci ya kawo ta kuma wanda ya kamata mu kula da ita. Annabi ya ce man haffafa an mamalukihi ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Duk mutumin da yake da ma'aikata ko ma'aikata wanda suke cikin aiki, in watan Ramadan ya kama, sai shugaban ma'aikata ko kuma ita wannan ma'aikata sai ta ce duka masu aiki ciki wannan ma'aikacin ne, tun da albarka alhurmar watan Ramadana da an yi sabka guda kowa da ya dawo. To Annabi ya ce duk wanda sun kai ma'aikatan su wannan rangwame, duk zunubin su gaba ɗaya Allah ya gafarta musu. Kaga wannan ba karaman garaɓasa ce ba. Shi yasa muke so gwamnati sai ta lura da waɗannan abubuwa, tunda mu yanzu ana ganin yan pays islamique ne, ƙasar mu ƙasa ce wadda ake ganin ana alfahari da musulunci da sauransu. Ya kamata a tausaya ma ma'aikata duk lokacin da suka ta aiki sun kawo sabka guda, a bar su su komo su zamna. Musamman akwai mata, akwai maza, wadda ita kuma abin da ake so, ko kina da yan boye boye, kina da yan aka, ke ki yi aiki da kanki wanda za ki gyara ma mijinki, ki faranta mishi da rai, domin ki samu irin gafarar da aka samu da irin garaɓasar da aka samu cikin watan Ramadana. Diba aka ce mace ta ɗauki ruwa ta ba mijinta ya yi dariya, ya ta kwana 40 tana sabkewa Alkur'ani, tana sadaka miliyan miliyan. Kaga ba to wannan sai a ce ma sai ki zo kawai sai a ce ke ya aiki ta ki sadu ta yi miki, sai dai ki zo. Shi yasa wani lokaci kaga ake mata in suka ga ɗan bariki muke ɗan jan hankalin ku, bai yarda da cewa ku tsaya da ɗan mata guda guda. In dai mace kaga ta ga mijinta yan mata guda ta gare, to yan ɗiya ne za su zama abokan aiki ne kawai. Shikenan, ku ɗauka ku kai babanku, ku ɗauka ku kai babanku, ku ɗauka ku komi. Ita tana can zamanta, moi je suis en carême, kuma je suis fatigué. Shikenan kawai. Kaga an shiga wani abubuwa wanda Amma da yau akwai abokiyar zama, wallahi duk gajiyarta, duk azuminta, ita za ta zaburo ta zo: "Mi kake so, baban su Latif? Mi za a yi? Ya za a yi?" Ka gani, sai wannan ashe yana ƙara daɗin aure, yana ƙara haɓaka aure. Mace guda rashin lahiya ce. Wala duk mace, duk mutum da ka gani, duk da ka gani shi da mace guda, to a shi kenan rashin lahiya ne. Ita ma kanta ta bi ma an ta neman magani na. Har yanzu ma ta uku ma ita ma kusa ana kusan warkewa ne, amma ba a warke ba, sai an cika huɗu na aka warkewa. Don da kaga an ka taba ka kace na yanan shikenan. To da haka kenan wannan wata mai alhurma, wannan wata mai daraja, wanda ake so kowa ya sauƙaƙa. In malami kake mai karantarwa, ɗalibai a gare ka, in sun kai karatun sahe sai a sauƙaƙa musu karatun maraice. Haka ne za a samun gafara wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai abubuwan da ake so a lura da su a cikin watan Ramadana, musamman ku ma'aikanta da 'yan kasuwa da sauran al'umma. Za ka ganin cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman wannan ƙasa da muke alfahari da ita, sai ka ga cikin azumin watan Ramadana sahiya ta waye, wai ka ga mai shayi yana tallar shayi da burodi. Wannan ba daidai ba ne, ya kamata a tsawata. In an ka gane ka ƙasar musulmi, di Bayahude, Bayahude na Bani Isra'ila, watan azumin Ramadana ya kama, ya ga ɗan ɗani yana sha a rake, sai ba ɗan ɗan shi kashi. Ya ce, "Kai baka san watan musulmi ne ya kama ba, wanda ake ganin alhurma ta da girmama musulmi da musulunci?" Ya ce, "Ya za ka zo kana gwadin kai hitsara da rashin kumya kana sha?" To wannan kashi da ya ba ɗan ɗan shi, Allah karɓi rayuwa ta, sababin ya girmama azumin watan Ramadan da watan Ramadan, Allah sa shi aljanna. Kenan ya kamata mu ma kan mu bar cewa uzuri guda ne wanda ya an zo an ka iske shi ba laihi ba ne. Musamman kamar yanzu nan bakin likita inda zaka zo ana iske ana sai da koko da tsala da sauransu. Wannan halin larura ne, domin waɗanda a cikin likitan nan ba su da lahiya ne. Inda su ma suna da lahiya da baka iske su a wannan wuri. Shi yasa wani mai kuɗi wata rana, shekara ta 70 mai kuɗin nan, ga ɗan karen hamshaƙi mai kuɗi na, sai hitsari ya ɗauke mishi ya ƙi tahowa. Sai ya je likita, da aka auna shi, da aka duba aka gani, aka ce mai, "Ai hitsarinka ne bai zakko, amma yanzu sai an sa wani tiyo, ai wani abu, sai ka biya kuɗi kaza." Sai an ga ya fashe da kuka. Sai doktor ya ce mai, "Lacizo, tsoro na kai dan an ce za ka biyan kuɗi haka za ko za a yi ma wannan aiki?" Ya ce, "Wallahi ko kaɗan wannan bai sani tsoro." Ya ce, "Dan ni wannan abin da kuke gani, ko likita kuɗin da gare ni, ko likita gana ya saya ciki da abin da duk a cikinta." Ya ce ba shi ya sani tsoro ba. Ya ce, "Ni wanga abu kuna faɗa min shi na sai na tuna ya kamata in ji tsoron Allah." Ya ce, "Yau shekara 70 garin tuwa da ni taso kullum hitsari banza ni kai shi, ban taɓa biyan Allah ko dala ba. Da na je na ji hitsari sai zo yi." Ya ce, "Amma yau da Allah ya riƙe min abina, zan zakkuwa wurin ku an ce sai na biya kuɗi sannan in hitsari." Ya ce, "To Allah da ya mini haka ya kamata yi mishi. Aha. Ya kamata mu bauta ma Allah nan wanda ya ba mu hitsari banza. Ka zo kawai da ka take abinka." To amma gashi shi ya ce hitsari ne wai ya ƙi tahowa, an ce sai na biya maƙudan kuɗi. Wai shin kaka na kamata mu bauta ma Allah ga? Ya kamata mu san girman Allah? Ya kamata mu gane cewa Allah Allah ne. To da haka a kula. Ya kamata ƙasar musulmi, bai kamata a ce da sahe ba cikin watan Ramadana a game da mai shayi da burodi yana ta yawo, a game da mai tsire yana ta yawo, ka iske masu firgin ne masu sai da hura lokacin da suke, wallahi duk wanda ka sai da abubuwa cikin watan Ramadana lokacin da ake azumi, wallahi ba zai samu albarka, kuma duk sai Allah ya ɗebe musu albarka. Babu albarka cikin wannan kasuwanci. Da haka kenan ba hukum mutane nake magana Allah ya ɗebe muku albarka ba, kasuwancin nake magana. Dan da ku juya ta wani wuri, ina magana wannan kuɗin ba albarka a cikinsu. Sai ka ga ka kama su kawai fita a shana karasa inda sun kai. Kenan ka ga ai babu albarka. Shi ko abin da ake so, duk abin da za a yi a nemi albarka. Allah shi kwaɗi albarka fa. Ƙur'ani mai albarka na. Radda an ka sabkar da shi daren ma mai albarka na. Annabawan Allah masu albarka na. Don annabin Allah Annabi Isa kaka ya ce, shi hodi ya ce, shi hodi ya ce, shi da kai ne shi da albarka. Inni Abdullahi, atani alkitabu, waja'alani nabiyya, waja'alani mubarakun aina ma kuntu, wa awsani bis salati ma dumtu hayya. Ashe kaga ai albarka ga annabin Allah ya faɗi shi shina da albarka. To akwai waɗansu mutane masu albarka, akwai albarkoki da yawa. In an ka taɓa waɗannan abubuwa to albarka sai ta ɓace. Wa haza kitabun anzalnahu mubarak, inna anzalnahu fi lailatul mubarak. Ashe komi akwai albarka. Da haka kenan Ya kamata mu girmama irin waɗannan abubuwa, mu san daraja shi wannan wata, albarka gare wurin Allah, kuma Allah na girmama shi. Annabi cewa yin shaharun Rajab shaharullahi, watan Rajab wata ne na Allah. Sai ce shaharu Sha'aban shahari, watan Sha'aban wata, amma sai ce shaharu Ramadan shaharu ummatu Muhammadu Rasulullah. Wanga wata ne na al'umma Annabi Muhammadu, kuma a girmama shi saboda irin girman da Allah bashi. Allah hoci ya as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Duk ibada akwai da ba ta Allah ba, amma wannan malaman Larabci sun ce idafati tasharifi ne Allah yi dan a girmama wanga abu. Yace azumi na wana kuma ni ke sakayya da shi kuma yi gafara da shi. Dan haka kenan idafa ce ta tasharifi. Kaga ai akwai naqatullahi, ai to akwai abin da ba na Allah ba? Duk komai na Allah ne, amma Allah sai ta yin abubuwa, sai shi faɗi waɗanga abubuwa shi ce nashi na saboda girmama. Da haka al'ummar musulmi ana yin azumi ne don ganin wata, kuma ana ajewa don ganin wata, kuma ana kyautata ƙarfafa niyya. Sannan kuma abin da ake so, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya yi azumin watan Ramadana tare da shi an kai ta wannan salloli na tarawihi har an ka kare, to duk zunubin da ya ɗauka Allah ya gafarta mishi. Amma mu nan muna da wata bahausa da mun ka ɗauka, 10 na marmari, 10 na wuya, 10 na murnar sallah. Yanzu sai ka ga mutane da azumi ya kama kwanakin nan 10, kowa ya yi arwalla, ya te ya yi wanka, a je masallaci, a zo a yi sallar tarawihi, a yi ta kwaɗai ana. To da an ci ma an ci kwana 10, to yanzu sharrin ɗan adam, kai wannan liman wallahi dogon sura shi ka sha, kai ni wallahi barin, kuma ni na sha ruwan sabara ciki na roƙo roƙo, kai ba mu zuwa. Shikenan sai ga an fara ɓanna. Kuma akwai jahilan da su abin da suka ɗauka, in dai baka yi sallar tarawih ba za ka yi azumi ba. Ita sallar tarawih matsayinta daban, nafila ce. Kai dai abin da azumi farilla ne, duk wanda ya aje azumi, domin akwai malaman da na gani a cikin wani littafi na Al-Usaimin, shi abin da ya ce, ya ce wanda ka da ganganci ya ki ɗauka azumi, gwamma ɗan giya da shi, ya ce gwamma mazinaci da shi, saboda ya yi cuta da sharri da bala'i masiba a cikin al'umma. Yanzu ana tsaye ana ɗauke da azumin watan Ramadana, kai kana yawo saman titi kana burara karanta ba, kana ganin uwar kowa karto, uban kowa karto. Kaga wannan ba ƙaramin bala'i na ba. Haka 'yan dako, ku ji tsoron Allah. Za ka ganin 'yan dako da sun kasa akwai dako da yawa, sai su ce gaskiya gobe akwai aiki, ba za mu yi azumi ba. To shi kuma har da ku masu shaguna, ku tausaya musu, ku gyara. Yana da kyau a ce ayyuka a maida su da dare. Kaga sai a iske an ci riba, ku kun samu albarka cikin kasuwancin ku, su kuma sun ina da azumi. Amma mutum da azumi kuma ga yiwuwa babu ko dala, kuma shi na biɗar kuɗi, kuma an zo an ta dan ƙarami bukuna, sai ka iske ya hira irgin rana faɗuwa. Ya kamata kenan mu kula da waɗannan abubuwa da yawa. Akwai abubuwa da yawa wanda ake cikin watan Ramadana, ayyuka wanda ba su dace ba, kuma yin su suna iya cuta ma Ramadana. Sannan akwai abin da ake so a sani, shi azumi, in kana cikin halin balaguro, yanzu balaguro namu, don muna shan hankali ne, balaguro na yanzu bai da wata wahala. Za ka shiga mota mai sanyi kuma babu wani tashin hankali, sai ka zo babu ana ɗan tsaya ana ɗan hutawa ma. To don haka kenan ka tai da azumin ka yahi a ce ka aje. Amma in ho ka aje ba kai laifi ba, don Allah na ce wa, amma wa an tasumu khairul lakum. Ku yi azumi shi alkhairi. Sannan masu ulcère, masu ɗan ƙaryar ulcère, a kiyaye. Yanzu wani shi bai zo likita ya tantance shi ba, ya duba shi kawai shi kenan, wance ba ki azumi, wallahi estomac, wai har da wani abubuwa ta ka faɗa mishi. Kuma ala ayi halin ba ta zo an ka bincika ba. Kaga ƙato shirgege sha ta shan, sha ta ci abincin, ka tambaye shi cika, wallahi ni da na ɗauka na sai in je. Ba haka musulunci ya tsara ba. Aka ce in ka je wajen likita ya auna ka, ya duba, ce kai ba ka iya yin azumi kuma ba a son ka wuce minti 10 baka sha ruwa ba. To wannan shi musulunci ya sauƙaƙa ma, sai ka aje azumi. In an ka ini da azumi, ana ini da azumi ana shan ruwa, sai ka ɗauko maraba haci ka ba talaka. Haka aka ce. Haka ita ma mace da take da ciki, to ga cikin nan ko ya kai wata 6, ko ya kai wata 4 ne, ko wata 3 ne, ko kuma wata 5 ne, ko dai abin da ya kama da haka. To sai ta ɗauki azumi. Ranar da ta ɗauki azumi sai ta wahala, saboda ka san shi yaro, ai kaga yanda yake, inda abinci yake zo mai ta wajen uwa ne yake zo mai.
To yanzu sai ka ta ini babu komi, sai abincin bai zo ba, sai galabaita. Ana iya a samu cikin nan sai ka kai ya juye, abu ya zo birkice. To in ta ga za ta wannan wahala rashin cin abinci, to sai ta aje azumi, ita ba za ta yi azumi ba. In an ka ina da azumi, ita ma ta ɗauki maraba guda ta ba da. Wannan musulunci ne ya tsara haka. Sannan irin tsoho wanda an tsoho tagob tagob, tsoho na ya rigai an kai shekara 80 da 10, yanzu kaga an komo yarinta dai ya kai famur yanzu, shikenan tsohon kaga bai iya azumi, to shi ma sai a rinka hidda maraba maraba. Akwai masu cewa a ɗaya ranar za a kama a hidda. A'a, ba haka musulunci ya ce ba. Kullum dai a ciyar da miskini ya ce, kullum a ciyar da miskini, haka musulunci ya tsara muna. Kenan waɗannan abubuwa yana da kyau su ma a kula da su, a san cewa musulunci ya tsaro su. Sannan mace da take ta haihu tana ba jariri nono, kaga rishin nono akwai matsala. Iya zamana jariri nan bai iya karɓan madara, ko an kame ko ba zai karɓa ba, ko an kai shi ga wata an ce ta zan bashi nono, duka bai amshi nono. To ita kuma in ta ina da azumi, wannan zai galabaita shi wahala. To wannan musulunci ya sauka mata, sai ta aji azumi. Ita ma in an ka ina sai ta ba da yan maraba. Baya an gama azumi, lokacin ta yayi yaro, sai ta ranka wannan azumi. Kaga kenan musulunci ya kawo. Waɗansu sun ce wakila aka kila da kala dai, amma abin da ya dai a ranka shi yayi. To sannan kuma daga cikin mutane waɗanda hatta da mahaukaci, lokacin da yake cikin rashin lahiyar jununa baya azumi, amma da radda hankalin shi ya dawo, to sai shi azumi, sai shi azumi. Kuma bayan an gama azumi, in shekara 80 bai yi azumi ba, sai ya ranka waɗannan, shi ta yi sannu sannu. Sannan kuma akwai, amma malaman fiqh suka haka. Sannan akwai cikin mutane waɗanda kana ganin su, mutum ka tashi kai tsaye baka da lahiya, sai aka tayi likita aka yi maka allura. Allura ba ta kare azumi in dai ba watan allura matsayin wadda aka ce ma milsan mina na aka ce milsan dus kitan matsayin abinci. To ita wannan ita tana iya ta kare azumi, matsayin abinci take. Serum abinci ne, yana kare azumi. Ɗiba jini baya kare azumi. Amma kaka malamai sun ce hifat tagariri, saboda jin tsoron wanda aka ɗibi jinin shi shuruɗe ko shi suma. Kaga mutum da ya suma ya aje azumi, lokacin da yake cikin somen nan babu azumi gare shi, sai lokacin da ya kwalko wannan kaga sai ya ranka. Yanzu shi yasa ɗiba jini ba a hana ba. Don haka mutum ko ya yi haɓo, haɓo baya kare azumi. Amai kai tsaye, amai bai kare azumi. Amma me ke kare azumi? Da gangan ka shawo amai kin nan, mutum shi zaman shi da gangan shi jawo amai, to wannan yana kare mishi azumi. Shi yasa ai kaga ko abinci ka ɗauka ka ci ba da gangama ka zabar, sai ka tuna da azumi, sai ka ini da azumin ka. Amma wannan azumi in an ka ƙare sai ka ranka shi. Amma da gangan mutum ya kare azumin shi, to sai ya ranka wannan azumi kuma tare da azumi 60. In mutum wajen kafara, malamai sun kawo ka'ida. Misali, cikin ini an ce ba a saduwa da iyali, sai ka sadu da iyali, kana da azuminka. Wannan abu da ka yi, ka ci abinci, ka sake ka ƙara duk cikin ini guda, wannan dai ranko na za ka yi da kafara. Amma kuma gobe in ka yi kuma, shi ma akwai ranko da kafara. In banda gobe ka yi, akwai ranko da kafara. Kenan kaga akwai shi dali. Amma in na ɗaya rana na kai ta yi, kai ta yi, to shi wannan na ɗaya rana kin nan, ran nan na zaka irin wannan ini na ɗaya zaka ranko da kafara. Da haka kenan muna tunatar da al'ummar musulmi, kuma su kansu cikin masu rashin lahiya muna son su zan lura da irin yadda ake yi. Haka ma ɓangaren wanda yake ana biyar shi azumi cikin ɗan sauran kwanakin gar suka rage, in mutum ya suke har Ramadana ya zaka bai ranka ba, da radda Ramadana ya zaka shikenan ya tsaida, sai ya bari sai ya ƙare Ramadana. In an ka ƙare Ramadana, in zai rankon azumi, to duka ini in zai sai ya hidda maraba ɗaya, saboda ya faɗa sis'antar na Allah. Da haka kenan al'ummar musulmi, abin da muke faɗa muku, bayan an ini da azumi akwai addu'a buɗin baki. Shi ma sharaɗin azumi dai da rana ta faɗu, ba ruwan kawai da sai ladan ya kira sallah. In dai rana ta faɗu, to abin da ake so ko ka buɗa da baki da bino, amma mai ɗayi ake so ka samu, ko kuma in babu shi ko ka ɗauko wancan busashe, ana ɗan buɗa ko da dabino uku ko ɗa biyar ko ɗa bakwai.
Addu'ar da ake yi ana cewa: "Bismillahi Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu." Bayan haka nan, bayan ka buɗe baki ka sha ruwa, sai ka ce: "Zahaba zam'u wa tallatal uruq wa sabata al ajr insha Allah. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulli shay'in an taghfir li." Haka ake so kenan. Kuma ahir san mutum ya rage ya zan shan 'yan ruwa masu ɗan ɗumi-ɗumi, za su sa azumin shi zai hin ƙarfi. Mata, muna gargaɗin ku, kakku ta siyan faffadirin ka, dala 10 na shike. Wallahi kana shan faffadirin ka, wallahi ana ƙare azumi kuma sai ka kashe jika 60 zuwa likita, saboda wannan cuta ce kawai. Ka ci dala 10 za ka biya jika 60. Da haka kenan, wanda shine ɗan gargaɗin da muka so mai nan da kaɗan za ku ta ji kullum muna magana akan abubuwan da suke ɓata azumi da abubuwan da suke gyara azumi. Musamman kun sa akwai abubuwa da yawa wanda mata suke yi, suna so su gane, musamman ɓangaren sawa kwalli da sawa jan baki da sauran waɗansu abubuwa. Kana ganin su mata su ganin suka ko da wani lokaci cikin makiyashi ne ake. Duk waɗannan abubuwa ya kamata a sanar da al'ummar musulmi domin su gane irin waɗannan abubuwa. Allah shi ganar da mu. Kenan ina ganin kamar ɗan lokacin da aka duba yayi, abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kuskure kuma ƙarancin ilimi ne, wanda an kaji ba mu kawo ba, hali ne na ɗan adam dai akwai mantuwa. Don haka kenan a mantuwa kuma aikin shaidan tawa ma an sani illa shaitan. Kenan da haka abubuwan da mun ka faɗi to Allah ya sa musu albarka, wanda kuma kuskure ƙarancin ilimi Allah ka ba mu ikon taya makaranta mu gyara. Muna addu'a ga wannan ƙasa da abin da zai tada mai ƙasa hankali da 'yan ƙasa Allah ka binne. Allahumma hafizna min dawlatina Nijar sa'iril biladil muslimina. Allahumma ballighna Ramadana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadan Kareem. Ga Ramadan fatan alfarma, ga Ramadan fatan yafewa, ga Ramadan fatan tausayi, ga Ramadan fatan natsuwa, ga Ramadan fatan intarwa, ga Ramadan fatan kyautarwa. Ramadan Kareem.